To wannan theory ne wanda mun koye shi tun akan ƙasar Chile. Mun koyi wannan tun daga ƙasar Chile. Lokacin da Amurka baki ɗaya kamfanoni na jirgi masu na jirgin sama, jirgin saman da mutum zai hau daga jiha zuwa jiha a Chile, tun daga shekarar 1960 har zuwa da 64, jiragen baki ɗayansu na Amerika ne. Jirgin ƙasan da ake amfani da shi a ƙasar Chile kaf na Amerika ne. Bankunan da suke Chile har wannan lokaci na Amurka ne. Telecommunications, kamfanoni na telecommunications na sadarwa na Amerika ne. Saboda haka a Salvador Allende ya yi alkawari in aka zaɓe shi zai mayar da kamfanonin a cikin Chile baki ɗayansu za su koma hannun 'yan ƙasa. Dukkan kamfanoni za su koma hannun 'yan ƙasa. To su kuma alkawari na irin waɗannan mutane ba irin alkawari ne na mutanen Afirka ba, in sun faɗa da gaske suke yi. To daga faɗar wannan shi ne sai Amurka ta tashi tsaye a kansa, babu yadda zai a ci zaɓe. Nan da nan suka tashi yaronsu Eduardo Frei Montalva a ƙarƙashin jam'iyyar Christian Democratic Party. Suka zuba masa kuɗin tashin hankali na kamfen. Babu yadda za a yi Salvador Allende ya ci zaɓe. Wato ina ba ku theory da watakila ba kwa ƙulla da wannan da wannan ya tasar muku wannan. Wannan kuka duba abin da ya tashi ta faru a Chile nan, za ku gane me ke faruwa a arewacin Najeriya da Nijar a yau, da haukacewar da aka yi domin a haukan Nijar, amfani da wasu tsirarin mutane daga cikin sojoji. Don duk sojan da kuka je yana caran nan, yanzu gashi an ce gobe za su tafi Ghana, saboda ran Alhamis su 'yan ECOWAS ɗin sun yi taro sun ce sojojin su zama a shirye. Gobe za su je Ghana su fara ganawa yadda za a faɗa wa Nijar. Duk waɗanda suka tafi nan ba wani gani ba ne, kowa da farashinsa. To abin da ya faru a Chile kenan. Shi ne yake ƙoƙarin ya faru a nan. Aka tashi Eduardo Frei Montalva, aka sa shi, aka tashe shi da Christian Democratic Party ya kara da Salvador Allende. Aka zuba masa kuɗin tashin hankali ta hanyar kamfanin ITT na shine na telecommunication ɗin. Duk kuɗaɗen da ake zuba masa ta su da ta hanyar wannan kamfani yake zuwa. Sannan aka tashi John McCone, aka sauya shi ya zo ya zama shine shugaban wannan kamfani na ITT, wanda aka ƙulla masa abota da Democratic da Christian Democratic Party. Duk abin da take nema na kuɗaɗe da kayan aiki daga wannan kamfani ake samar da shi, kuma dalilin da ya sa aka ɗora shi a John McCone ya zama to shugaban ITT kenan. To a gurguje aka tashi ambassador Edward Kerry. Gashi nan dai abubuwa ne waɗanda suke daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma wannan ɗin ya hana Salvador Allende ya ci zaɓe? A'a. Wato ba na son ɓata lokaci saboda gaskiya ba lokaci, ina son jin gana da wancan mutane. Wannan kuma alƙawari ne bayan sallah za mu tattauna. To kuma na ce abin da ba a samu gaba ɗaya bai kamata a rasa gaba ɗaya ba. Da wannan ɗin sai in muku shi daki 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 daki, kuɗin da aka ware baki ɗaya.
Dola miliyan 830, amin da 80. To kowanne da sai muku dalla-dalla inda aka kashe waɗannan kuɗaɗe a tsakanin mutanen Chile. Da farko dai zaɓen El Salvador Allende an ɗora shi a hannun mataimakin shugaban ƙasar Amurka baki ɗayansa, WR Merriam. Shi ne gaba ɗaya ya rungumi maganar, shi da Ambassador Kerry, Edward Kerry. Wato zance ne mai faɗi. Shi John McCone yana ITT tsakanin waɗannan ofisoshi guda uku, sai sakataren harkokin waje shi Kissinger. Haka dai aka dinga yi, wato abubuwa ne, shi wannan ya kula da sojoji, shi wannan ya kula da Labour Congress na Chile, wannan ya kula da kaza, haka dai aka yi. Aka dinga facaka da kuɗaɗe. Zaɓe bai yi wa Amerika daɗi ba, ɗan takararta bai ci zaɓe ba. To me na biyu? Sai aka koma matsayin da kar a yadda a rantsar da shi. Saboda haka Congress, 'yan majalisa da suka ci zaɓe a tsari a lokacin, su suke da damar da za su rantsar da shi. Kowane ɗan majalisa sai da aka ba shi dola 8,000 ta wannan lokaci, akan kar su yarda a rantsar da Salvador Allende. Dola 8,000 na wannan lokaci shine ka ce kamar wato dola aƙalla ka ce dala miliyan 1 na yanzu. Dala miliyan 1, ka san ba ƙaramin kuɗi kake magana ba. To kowane Congress member, kowane ɗan majalisa sai da aka ba shi wannan kuɗin kar su yarda su rantsar da Salvador Allende. Ya yiwu? A'a, nan ma ba a yi nasara ba. Nan ma ba a yi nasara ba. Zance ya tafi kan sojoji na Chile. Nan ma an yi nasara? A'a. Shugaban sojojin shi ne wanda aka fara yi wa tayi. Tashin farko abin da aka yi masa tari, wato bayan an yi rantsar da shi Salvador Allende,